Ne wanda rayuwarsa gaba ɗaya ya ƙarar da ita wajen hidimta wa addinin Allah a lunguna da sakuna. Allah ta'ala ya jarrabe shi da wani ciwo a kwakwalwarsa, wanda sanadiyar wannan ciwon maganar da nake muku yanzu baya ji kuma baya gani, sai dai magana, ita ma maganar ba fita take sosai ba saboda zafin ciwo. Bidiyon da aka tura min aje, in ka ji maganganun da yake faɗa, wallahi duk rashin tausayin ka sai ka zubar da hawaye. Ga yara yana da su, ga mata, mutum ne wanda yake da ƙoƙarin neman na kansa, bai taɓa tambayar wani sulai biyar ba, amma yau ga halin da yake ciki, abin da za a ciyar da iyali a gidan ma babu, ga yaransa makaranta ma babu kuɗi, jarabawa ma da aka yi ba su samu sun yi ba saboda ba a biya musu. Ya ce babbar damuwarsa ya dawo yanzu ya zauna a gida, baya iya fita ya nemo wa iyalinsa abin da zai sauke haƙƙinsu na ci da sha da sutura da lafiya. Ya kake tsammanin rayuwa za ta kasance ba ka ji kuma ba ka gani? Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya yi wata da watanni mu muke sai masa maganin, ba mu taɓa yin bara mun nemi taimakon wani ba. Duk wanda ya san magungunan matsala ta ƙwaƙwalwa ya san yadda suke da tsada. Gabanin da sun da kan wannan mimbari muna magana akan jarrabawa. Muna da wani ɗan uwa wanda ake kiransa Malam Baban Gida, mutumin kirki ne, yana daga cikin waɗanda suke taimaka mana a lokacin da muke fita da awa yankin Rijau, jihar Naija. Mutumin Funtuwa ne, yana fitowa mu ɗauke shi a hanya mu wuce. Mutum ne wanda rayuwarsa gaba ɗaya ya ƙarar da ita wajen hidimta wa addinin Allah da yaɗa addinin Allah a lunguna da sakuna. Kusan mutanen kirki Allah ya fi jarraba su, yanzu muka gama karantawa. Allah ta'ala ya jarrabe shi da wani ciwo a kwakwalwarsa wanda ta kai ciwon yana ci gaba saboda rashin gata da rashin ƙarfin da za a iya ɗaukan mataki, wanda sanadiyar wannan ciwon maganar da nake muku yanzu ya yi affecting kunnensa, baya ji. Lokacin da muka samu labarin halin da yake ciki, muka yi kwamiti na 'yan uwa, aka ɗauke shi aka kai shi asibiti. Duk abin da ake tunanin za a iya yi a lokacin an yi, ya dawo yana ɗan ji sama-sama. Amma abin da likitoci suka tabbatar shine a yi ƙoƙari a tara abin a yi masa aiki, in ba haka ba zai daina ji gaba ɗaya kuma zai iya affecting ɗin idonsa. Haka muka yi ta bubbugawa, ƙarshe aka tabbatar da cewa aikin in dai ana so a samu natijar da ake buƙata ba zai yiwu a Najeriya ba, sai dai a ɗauke shi a kai shi Indiya ko Egypt. A lokacin da muke tunanin ya za mu tinkaru waɗanda za su agaza a duba alkhairin da yake yi wa addini a fita da shi, sai gashi ashe matsalar ta ma wuce yadda ake tsammani. Maganar da nake yi muku a jiya aka tura min bidiyo, wakilanmu sun je duba shi, baya gani kwata-kwata da idanuwa. Ina tunanin na tura a cikin group ɗinmu na masallacin nan in ban manta ba a jiya. Baya ji kuma baya gani. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga yara yana da su ƙanana, ga mata, mutum ne wanda yake da ƙoƙarin neman na kansa, bai taɓa tambayar wani sulai biyar ba saboda wata buƙata ta taso masa. Ya gwammace ya tafi kasuwa ya je ya yi dako ya maganta wa kansa wannan matsala. Amma yau ga halin da yake ciki, abin da za a ciyar da iyali a gidan ma babu shi, ballantana kuɗin da za a sai magani, ballantana kuma maganar aiki. Sai dai magana, ita ma maganar ba fita take sosai ba saboda zafin ciwo. Bidiyon da aka tura min aje, in ka ji maganganun da yake faɗa, wallahi duk rashin tausayin ka sai ka zubar da hawaye. Shi yanzu ba damuwarsa jinsa ko ganinsa ba, ya san jarrabawa ce, in Allah ya ga dama zai ɗauke masa a kowane lokaci. Ya ce babbar damuwarsa ya dawo yanzu ya zauna a gida, baya iya fita ya nemo wa iyalinsa abin da zai sauke haƙƙinsu na ci da sha da sutura da lafiya. Ga yaransa makaranta ma babu kuɗi, jarabawa ma da aka yi ba su samu sun yi ba saboda ba a biya musu. Wannan shine irin jarrabawar da Allah yake yi wa bayi a duk lokacin da ya ga. Wani ana jarrabarsa da rashin ji, wani ana jarrabarsa da rashin gani, shi sai aka hada masa gaba ɗaya biyan. Ya kake tsammanin rayuwa za ta kasance ba ka ji kuma ba ka gani, ballantana ka ga me ake so a nuna maka? Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So da haka maganar abin da yasa na kawo wannan maganar a dalilai ne guda biyu. Dalili na farko shine neman agaji na addu'a, shine kan gaba. Duk abin da za a agaza masa a yanzu kuma bayan addu'a ne. Mun yi imani Allah ya jarrabe shi ne ba dan baya son sa. Allah ya jarrabe shi ne dan ya tabbatar da imaninsa da nagartarsa. Dan girman Allah mu sanya shi a cikin addu'o'in mu. Allah ya yaye masa wannan lalura. Allah ta'ala ya bashi mafita. Allah ta'ala ya sanya ya zama sanadin ɗaukakarsa a duniya da lahira. Sannan dalili na biyu shine muna nema masa taimako a wajen ɗan uwa. Maganar da ake yanzu na abin da za a ci a gidansa ne da 'yan magungunan da za a siya waɗanda yake amfani da su. Ya yi wata da watanni mu muke sai masa maganin, ba mu taɓa yin bara mun nemi taimakon wani ba. Duk wanda ya san magungunan matsala ta ƙwaƙwalwa ya san yadda suke da tsada.
Magani guda ɗaya za ka ga ana maganar naira 30,000, 35,000, 40,000, wanda iya dos ɗin da za a sha na kwana 10 ne. Ya yi wajen wata 6 a haka kafin a kai ga wannan jallin da jin da ganin gaba ɗaya zai ɗauki. Yana amfani da magunguna aƙalla sun kai kala uku zuwa huɗu. Ƙarfin da da muke amfani da shi wajen siya, Allah ya sani babu a yanzu. Inda akwai, wallahi ba za mu zo muna bara a taimaka da naira 100, naira 50 domin a taimaka magani. Na sha faɗa mana a nan, duk lokacin da kuka ga mun zo mun yi bara akan mimbari saboda matsalar wani ko matsalar wata, billahi azim abin ya kai yadda babu yadda za mu yi ne, sai dai mu ɗau wannan mataki. Ya kai yadda babu yadda za mu yi ne, sai dai mu sanar da ƴan uwa su san halin da ɗan uwansu yake ciki su taimaka. Ku sani in yau wani aka neman wa taimako, ba fata ake ba, za ta iya kasancewa gobe ko jibi ni ko kai a cikin mu za a neman wa wani taimako. Kuma za a samu taimako ne in mun kasance muna taimakon wani a lokacin da yake neman taimako. Damuwa Allah yana jarraba bawa da ita, yakan sanya wasu su zama sanadin ɗaukewar wannan damuwar tasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kuma ya faɗa mana cewa dukkanin wanda ya yaye wa ɗan uwansa damuwa a duniya, shi Allah zai yaye masa damuwa ranar tashin alkiyama. So da haka dan Allah mu duba halin da wannan bawan Allah yake ciki, mu kwatanta a kawunan mu, inda ni ne a cikin wannan halin da yake ciki, yaya zan ji? Inda kai da kake sauraro na a kai ne a cikin wannan halin da malam baban gida yau yake ciki, yaya kake tsammanin zaka kasance? Dukkaninmu kuma ba mu wuce Allah ya jarrabe mu da irin wannan din ba, ba mu wuce Allah ya jarrabe mu da tsananin da yafi wannan wanda yake ciki ba. So da haka muna bara, muna neman taimako da agaji. Magani ana magana wajen naira 120,000 da wani abu maganin da yake sha a wata. Mutum ɗaya a cikin mu nan zai iya da ƙirji ya bayar da kuɗin ko a bashi magungunan ya je ya siyo ya kawo. Mutum ɗaya a cikin mu in Allah ya taimaka akwai wanda yake da halin da zai iya yin haka. So da haka dan girman Allah mu taimaka wannan bawan Allah, mu sanya shi a cikin addu'o'inmu, sannan mu taimaka masa da abin da Allah ta'ala ya hore mana komai kankantarsa, domin samun dacewa ta yaye masa damuwa, dan Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye mana damuwar mu ranar tashin alkiyama. Allah ta'ala ya bashi lafiya, Allah ta'ala ya yaye masa wannan jarrabawa. Marasa lafiyar mu na gida da na asibiti, Allah ta'ala ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ta'ala ka inganta mana lafiyar mu. Allah ta'ala ka ba mu yalwar arziki da kwanciyar hankali. Wannan jiha tamu mai albarka ta Kano, Allah ka san halin da take ciki da irin fitintunin da suke tunkaro ta. Allah ta'ala ka amintar da wannan jiha tamu. Allah ta'ala ka kare mu daga sharri dukkanin wani mai sharri. Kasar mu Najeriya, Allah ta'ala ka kawo mana zaman lafiya. Allah ta'ala ka dawo mana da nutsuwar mu da kwanciyar hankalin mu. Allah ta'ala ka yalwata mana arzikin mu. Allah ta'ala ka shirya mana shugabannin mu. Allah ta'ala ka sanya musu tausayin mu a cikin zukatansu.